Malam.
Na ku ɗauka, ku ɗauka.
Malam, horo ne wannan, mayan kuɗi ne. Wallahi tun ba yanzu ba. Ni dai ga sako ina gaya maka. Kar ka sake ranar dinner na ka zo wai kana sai da gurguru. Na rantse da Allah sa zan yi a kama ka. Kaga abokina ne. Kawai ka yi haƙuri kawai. Ranar dinner tun da kai mayan kuɗi ne.
A'a, ai ba za a baka mic ba. Ya za a kira ka ayatin lahi take ba da ₦30,000? Kai a ce ka zo ka bayar arzikin annabi. Kudin da an baka kuma a ce ka bayar saboda annabi. Mu yanzu ran mu ma kana son raina. In dai za ka iya fusiye a gurin da rai yake dan girman manzon Allah ka fusiye saboda annabi. Amma kai an ce ka bayar saboda annabi ka ce ba.
Ai yana ƙaunata, ai ba zai hana kawo gurba ranar dinner. Amarya, ke ma na miki alƙawari.
Horo, dan Allah ka yi haƙuri, ka sa anko ka zauna a cikin abokan ango. Dan girman Allah ka yi haƙuri, ranar ni zan ba da ribar da ake samu, ka yi haƙuri.
Haka yake nan. Ai tun da ya ambaci riba yake nan. Zan haƙura, zan zauna.
Jama'a, kun san me yake faruwa tare da horo? Wallahi gashi nan ya ci donut, ya ci snack, ya ci samosa, ya sha wani juice mai mugun kyau, amma kowa yana ba da gudunmawa a matsayinsa na abokin ango. Kuma na zo
Aikin banza nawa ake tura? Nawa ake tura aikin banza nawa ake tura? Garzali! Garzali! To ba na akawun ɗin tura. Aikin banza. Ai ina lallaɓa ne kawai.
Wallahi ba za mu san.
Amarya, Allah da na miki alƙawarin gurin biyar ranar dinner. Billahi da zai na kama da ko.